الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shi ne wanda ya sanya rana da darare kuma yake jujjuya su a cikin ikonsa da mulkinsa. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙiƙa ma'aikin Allah ne kuma manzan Allah ne. Ya ku ‘yan uwa musulmai, mu yi sani lokuta suna tafiya, shekaru suna ƙarewa, bayi suna sake kusanta zuwa ƙaburburansu, amma ba su sani ba. Ya ku ‘yan uwa musulmai, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa, mu lura, mu duba bisa abubuwan da muke gani da abubuwan da muke ji. A yau watanni suna wucewa, wata ya wuce bayan wucewar wani watan, shekaru suna wucewa, wannan shekarar ta wuce bayan wucewar shekarar da ta gabace ta da shekarun da suka gabace ta. Kwanuka suna wucewa bayan wucewar kwanakan da suka gabata. Amma yau al'ummanmu muna cikin magagin bacci, muna cikin gafala. Ya kamata a yi lura, a yi duba zuwa wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya maka wannan ne domin me ka yi lura, domin me ka inga duba. Shi isa a kowane lokaci abinda Allah Maɗaukakin Sarki yake zance da shi ga mutane, yana magana ne da masu hankali, yana magana ne da waɗanda suka yi sani, yana magana ne da masu tsoron Allah. Haƙiƙa rayuwar ɗan adam baki ɗayanta shekara 70 ce zuwa 80, ƙalilan ne Allah yake jansu suke kaiwa shekara 100, wanda shekara 100 ɗin nan kamar yau ce za ta zo ta wuce in ka kai. Shin me ka aikata a cikin shekarunka? Shin wane tanadi ka yi wa gobanka? Haƙiƙa kwanuka suna wucewa, watanni suna tafiya, kuma shekaru suna wucewa. Kowane lokaci in ya wuce, ka sani ya wuce, ba zai dawo ba. Kuma Allah zai tambaye ka ya ka tafiyar da wannan lokacin naka. Allah zai tsayar da kai ya maka hisabi, me kai a cikin wannan lokacin naka? Shin ka ba Allah a cikin wannan mintunan da ya baka? Shin ka ba Allah a cikin wannan numfashin da ya baka? Ko kuma ka sarrafa wannan lokacin da numfashi da lafiyar da Allah ya baka a cikin wani abu daban wanda ba shine abin da Allah ya halicce ka a kansa ba? Haƙiƙa, ‘yan uwa, mu faɗaka, mu gane shekaru suna tafiya. Kullum muna kusantar lahiranmu, amma ƙalilan ne masu lura. An tambaya Annabi Nuhu, aka tambaye shi, aka ce, ya kai Annabi Nuhu, haƙiƙa ka rayu a cikin al'ummarka, ka rayu a cikin al'ummarka shekara 100 ba 50, ma'ana shekara wato 900, shekara 1000 ba 50, ma'ana 950. Ya rayu shekara 950 yana kira a zo abu Allah kawai, wanda wasu malaman suka ce wannan shekara 50 ɗin Ita ce kuma rayuwar da ya kafin wannan kira. Wasu suka ce a'a, ga baki ɗaya shekarun Annabi Nuhu shekararsa wato 1300. To ala ayi halin, aka tambayi Annabi Nuhu, aka ce ya kai Annabi Nuhu, ka rayu shekara 950, me za ka iya cewa a yau? Me za ka iya cewa game da shekarun nan naka da suka gabata? Me za ka iya cewa game da shekarun nan naka da suka wuce? Sai Annabi Nuhu yake faɗi, yake cewa wannan shekaru a wajena tamkar mutumin da zai shiga gida ne ta ƙofa, sannan ya zo ya fita ta wannan ƙofar. Haka shekarun nan 950 suke a wajena. Abin da za ka lura a ciki, abin da za ka duba a ciki, ko abin da nake so a riska a ciki, ma'ana wannan tsayin shekarun a wajen Annabi Nuhu tamkar ka shigo sallah ne yanzu mai sallah, a idar da sallah a fita, haka suka tafi. To yau shekarunmu baki ɗaya fa haka suke. Yau shekarunmu baki ɗaya haka suke. Me muka yi domin amfanuwar rayuwarmu? Me muka yi wanda za mu je wa Allah da shi, Allah ya dube mu? Wane shiri muka yi wanda zai tsiratar da mu daga barin azabar Allah? Yau rayuwa ta yi wahala, yau rayuwa ta yi tsanani, yau rayuwa dole mutum ya tsaya ya lura, ya abin da ya dace. In ba haka ba lokaci zai ƙure mai. To lokuta ba sa jira, ba sa jira. Ya ku bayin Allah, mi lura zuwa darare da kwanakai, domin waɗannan darare da kwanakai da Allah ya saka mana su, wato wasu zanguna ne, wasu zango-zango ne, ma'ana wajen yada zango wannan rayuwarmu ta duniya da shekarun nan duk da Allah ya bamu, wanda muke yanke zangunan nan zuwa lahira, wanda muke yanke zangunan nan zuwa lahira. Mun taho ne dukanmu matafiya ne. Ina kuma ake so a je? Da akwai wani waje da ake so a je. To kai da ka kasance baƙo, manzon Allah sallallahu alaihi ke faɗi ga Abdullahi bin Umar, yake cewa ya kai Abdullahi dan Umar, ka zamo a cikin wannan duniyar tamkar baƙo, au abir sabilin, ko ka zama tamkar ɗan tafarki. Ma'ana duniya ka fahimta ba waje ne na zama ba. Ma'ana duniya ka fahimta ba waje ne na dawwama ba. Duniya ba waje ne wanda za ka tabbata a cikinsa ba. Da akwai gidan dawwama, akwai gidan jin daɗi matabbaci, akwai gidan jin daɗi wanda baya yankewa, shine lahira. To ka gane wannan duniyar ka zo ta ne, wata hanya ce wadda za ta sada ka zuwa lahira, wanda ita kuma lahiran nan ba wanda yake isarta, ba wanda yake riskarta, sai wanda ya yi aikin ƙwarai, sai wanda ya tsaya ya bi Allah, sai wanda ya tsaya a cikin sha'anin Allah. Menene dalilin da zai sa ka shagala da wasu abubuwa? Menene dalilin da zai sa ba zai sa ka tsaya a cikin Allah ba, ka tsaya a ƙofar Allah, kai abin da Allah ya umarce ka daidai gwargwadon iyawarka ba? Wannan duniya ita ce za ta tike da mu zuwa ƙarshen matafiyarmu. Ƙarshen matafiyar yana farawa yayin da aka zare ranka. Duk abin da kake tunanin ka tara, yau ka bar shi. Dama rayuwar duniya ɗayan biyu ne, da dukkanin abin da bawa ya tsororta, ko dai ka bar shi ko ya bakka, sai an yi ɗaya. In ka ƙarar da abin da Allah ya maka na arziki a cikin bin Allah, ka tafiyar da abin da Allah ya maka na baiwa da wadata a cikin taimakon al'umma da ciyar da bayi, to ka rabauta a gidan duniya kuma ka rabauta a gidan lahira. Haka Allah yake so, domin haka Allah ya maka. Amma In ka yi akasin haka, to shi wannan kabarin in ka shige shi, babu wani abu da zai saura, babu ɗa, babu ‘ya, babu mata, babu uwa, babu uba, babu masoyi, babu aboki, duka kowa ya juya daga barinka. Sawun ƙarshe na ɗaukewar takalmi daga kabarinka, mala'iku za su sauka. A wannan ranar ba abin da zai cece ka sai biyayyarka da Allah da manzan Allah. A wannan ranar ba abin da zai cece ka sai ayyuka da kai a cikin wannan rayuwa ta duniya. In ba kai ba, sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ba mu ikon aikin alkhairi. To mu sani wannan gidan duniya ba zaman gidan zama ba ne. Dukkanin raneku suna wucewa, suna shuɗewa. Amma fa mu sani cewa wucewa kowace rana in ta wuce, ana nisanta mu zuwa wannan duniyan ne. Dukkanin rana in ta wuce, nisanta ka ake da duniya, kuma ana kusanta ka zuwa lahira. Kai da kake kusantuwa zuwa lahira kowane lokaci, duk sakan, duk minti, kai da kake ake nisanta kai ga barin duniya duk sakan, duk minti, menene da kai na lissafe-lissafen manya-manya a gabanka na duniya, tare da juyawar lahira baya, tare da mantawa cikin abin da ya kamata ka koma a kansa? To mu sani cewa dukkanin rana in ta wuce, ta wuce, kuma ana nisanta mu ne ga barin duniya. Sannan dukkanin sakan ko rana in ta wuce, muna kusanta ga kabarinmu. Shin wane tanadi kai? Shin wane tanadi kai? Arziki da alkhairi, arziki da alkhairi ya tabbata da mutumin da ya ƙarar da rayuwarsa baki ɗaya a cikin biyayya ga Allah. Arziki da alkhairi ya tabbata ga mutumin da ya ƙarar da lokacinsa da ranakunsa da wurinsa da watansa da shekarunsa baki ɗaya a cikin abin da zai kusantar da shi zuwa ga Allah. Arziki da alkhairi ya tabbata ga mutumin da ya shagala, ya manta da dukkanin wani wasa, ya manta da dukkanin wata hayaniya da rikici na duniya, ya shagala da bin Allah, ya shagala da bin Allah, ya wa'azantu da dukkanin abin da Ubangiji ya wa'azantar da bayi da shi na daga Alƙur'ani, ya wa'azantu da dukkanin abin da manzon Allah ya wa'azantar da bayi na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To arziki ya tabbata ga wannan a rayuwarsa ta duniya da ta lahira. Allah maɗaukacin sarki yana cewa yana jujjuya rana da darare. Wannan Allah ya sanya shi ne izina ga ma'abota hankali. Allah ya sanya shi ne izina ga ma'abota duba na haƙiƙa. Rana ta fito, nan da wani lokaci za ka ga yamma ta yi. Menene zai fito? Dare ne kuma zai bujiro. Wannan Allah ya yi ne ga ma'abota lura. La'ibratun li'ulil absar. Ka gane wannan duniyar ba wajen zama ba ne. Ɓullowar rana da kisfewarta da fitowar wata da kuma komawarsa zuwa ɓullowar rana, wannan yanayi maka ishara ne zuwa wannan duniyar ba madawwama ba ce, ba ta da tabbas. Yadda ranar nan ta fito ta waɗi, haka kai ma wata rana za ka fito ka waɗi. Kamar yadda babu kai aka samar da kai, mahaifanka da kakanninka yau babu su, to kai ma haka gobe za a ce babu kai. Wane tanadi kai wa lahirarka? Wane guziri kai wanda za ka riske Allah? Wane guziri kai wanda za ka riske Allah? To Allah ya sanya fitowar rana da ƙarewar ranar da fitowar dare da ƙarewarsa, Wato izina ga ma'abota lura. Hakanan Allah subhanahu wata'ala yake faɗi, yake cewa Allah Ubangiji shine wannan wanda ya sanya muku rana ta haskaka ku, ya sanya rana tana a matsayin haske, kuma ya sanya muku wata shi ma yana matsayin haske. Kuma duka wannan abin da ake so mutum ya fahimta a ciki, bayyanar rana da wata da fitowarsu da ilimin da Allah ya zuba a ciki, lita'lamu adada sinina wal hisab, domin kusan ƙididdigar shekaru, domin kusan ƙididdigar kwanakai, domin kusan ƙididdigar awanni. Wannan duka ishara ce izuwa wannan rayuwa ba tabbatacciya ba ce, ishara ce izuwa wannan rayuwa ko yau ko gobe ne, ko yanzu yanzun nan. Allah ya ba mu cikawa da imani. Ya ku ‘yan uwa, mu sani cewa wannan juma'a ta yau ita ce ƙarshen juma'a a cikin wannan shekara ta 1445. Wannan juma'a ita ce ƙarshen juma'a cikin wannan shekara ta hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani aiki kai a shekarar ka baki ɗaya na bin Allah? Menene a dawwane wanda ka tabbatar wannan aiki ne na bin Allah wanda zan fuskanci Allah da shi a shekarar ka baki ɗaya? Sannan me ka samu a arzikin duniya ɗin da ake zuwa a yi ta fafutuka a riska a shekarar ka? Wace riba ka riska daga farkon waccan shekarar zuwa yanzu? Wane ci gaba ka samu? Wace riba ka riska? Me ka amfanar da kanka a addininka da rayuwarka da mu'amalarka ta yau da gobe na alkhairi wanda zaka fuskanci Allah da shi? Sayyidina Umar ya ce ku yi wa kanku hisabi tun kafin a yi muku hisabi. Ku yi wa kanku hisabi tun kafin a yi muku hisabi. Ku auna ayyukanku tun kafin ku je ranar da za a auna ayyukanku. Wannan shine zai ba ku dama da tikitin zage dantse a cikin aikin alkhairi. Sayyidina Umar ya kasance baya kwanciya bacci face a rana a darensa sai ya yi wa kansa hisabin wuninsa baki ɗaya, tun daga farkawarsa har zuwa wannan lokacin da yake shirin kwanciya. To sai ya yi wa kansa hisabi, ya ya gudanar da wuninsa, wani aiki yayi, shin da aikin alkhairinsa da tarko aulaɗinsa da ya yi a wunin, wanne ne ya rinjayi wani? Sayyidina Umar yake cewa yayin da na tsinci aikin alkhairi na ya fi yawa, sai na gode wa Allah, sai na samu daman ne bacci. Amma in na tabbata akan kaina na ga na yi wani abu daban, to ba na iya bacci sai na yi wani aikin alkhairi a cikin dare na wanda zai kwafe min, zai maye min makofin wancan tarko aula da nake tunanin na yi, sannan zan iya bacci. Yau ya miki? Allah ya sanya ƙwaƙwalwa, Allah ya sanya tunani ga ɗan adam da shi ne ya fifita ɗan adam da wanda ba ɗan adam ba. Allah kullum da masu tunani yake zance, Allah kullum da masu hankali yake zance, Allah kullum da masu sani yake zance, Allah kullum da muminai masu taƙawa yake zance. Kan mu bari hankalinmu ya gushe. Rayuwar duniya, duk abin da za mu samu, mu inga tunawa da lahira. Duk rayuwarka mai kyau da kai a duniya, in ba ka da lahira, ka yi asarar duniya ta lahira. Ka yi asarar duniya ta lahira. Allah ya kiyaye mu. Don haka Sayyidina Umar ya ce ku yi wa kanku hisabi kafin a yi muku hisabi. Ya ku ƴan uwa, ya ku ƴan uwa, mu sani kamar yadda muka ambata cewa mai duba Da ɓullowar rana a kowane wuni da kuma faɗuwar rana a kowane wuni. A ɓullowar rana da waɗuwarta akwai wata izina da ishara da Allah Maɗaukakin Sarki yake yi. Wacce ce? Bi anna duniya laysat bidari qararin, cewa duniya, ka san cewa rana ta ɓullo ta waɗi, to wannan ya maka ishara da cewa tabbas wannan duniyar ba gidan zama bane. Tabbas wannan duniyar ba gidan zama bane. Mu koma ga Allah, mu sani, mu duba, mu lura da cewa a rayuwarka tun baka san menene sabuwar shekara ba, yau gashi ka san sabuwar shekara ta shigo, sabuwar shekara ta, tsohuwar shekara ta fita, sabuwa ta shigo, kuma kullum haka ake, kullum haka ake gare ka. Amma wannan bai kasance izina da abin lura ga al'ummarmu ba. Yau har birthday mutum yake, wai mutumin da yake kusanta kabari, wanda ko yanzu za a iya binne shi, wai shine yake shekara, yake murnar shekara ya shiga shekara 50, shine yake murnar shekara, murnar haihuwarsa ya cika shekara 30, yana kusantar lahira. A wannan lokacin kamata yayi mutum ya tunani: me na aikata a rayuwata na alkhairi? Ya aikin alkhairi na a duka rayuwata zuwa yanzu? Ya kuma akasin haka a duka rayuwata zuwa yanzu? Wannan ne abin da bawa ya kamata ya lura. In ka caje littafin ayyukanka baki ɗaya a kanka gwargwadon abin da zaka riska, kaga aikin alkhairinka, ka samu nutsuwa aikin alkhairinka ya fi akasin haka yawa, sai ka gode wa Allah ka ƙara a cikin wannan. In ka riski aikin da ba akasin haka, akasin aikin alkhairi, ma'ana saɓon Allah da rashin amfani da lokaci wajen abin da Allah ya ajiye maka, ya rinjaye aikin alkhairinka da amfani da lokacinka, sai ka zage dantse domin riska aikin alkhairi tare da yin aikin alkhairi domin ka maye waccan rayuwa da lokuta da ka ɓata a shekarunka na baya. Haka Allah ya ajiye ɗan adam domin ya tunani. In ba haka ba, mutuwa ba ta shawara, ko an faɗa ko ba a faɗa ba, dole sai ka mutu tun da aka haife ka. Dole sai ka shiga wannan kabarin tun da ka zo duniya. Wani guziri kai wannan ranar? Rayuwar nan 60 ce, 70, 80, ƙalilan suke kaiwa 100 a yau. Amma baka sani wacce rayuwa kuma madawwamiya ce. In azaba ce, madawwamiya ce. In aikin ni'ima ce da aljanna, nan ma madawwamiya ce. Wani aiki kai domin ka riski waccan ni'imar ta Allah? Wani aiki kai domin ka riski waccan baiwa ta Allah? Wani aiki kai domin ka riski wancan abubuwan da Allah ya maka alkawari? Wannan duka ba zai hana ka neman rayuwarka ta duniya ba. Ka nemi duniya, ka nemi duniya, kamar yadda aka ambata wancan satin. Ka nemi duniya, in ji manzon Allah, ya ce tamkar ba za ka mutu ba, kuma ka tuna lahira ka tamkar yanzu za ka mutu. Duk abin da Allah ya maka na duniya, ka sarrafa shi domin neman yarda Allah da kusanci da Allah a cikin wannan. In dukiya Allah ya baka, ka sarrafa ta domin neman yarda Allah. In wata dama Allah ya baka, ka sarrafa ta domin yarda Allah. In ilimi Allah ya baka, ka sarrafa shi domin yarda Allah. In wani fikira da basira Allah ya baka, ka sarrafa shi domin neman yarda Allah gobe kiyama. Allah ya ba mu yardarsa. Allah ya ba mu yardarsa. Ya ku ‘yan uwa, mu zage dantse cikin aikin alkhairi. Mu zage dantse cikin aikin alkhairi. Mu wa kanmu hisabi shekaranmu da take wuce wannan, ko da za ta wuce gobe ko jibi. Me muka yi? Wane gyara za mu fuskanta a kan kanmu? Ka kasance kana da tsari a kan kanka, in karatu kake, in neman kuɗi kake, Duk aikin da kake, ka kasance kana da tsari da lissafi a cikin wannan. Shekara za ta zo, yau shekara 1 ga wata masalan, ka ɗauko littafi, kai jadawal abin da kake so Allah ya taimake ka ka riska a shekarar nan. In ilimi kake, don haka a shekarar nan ina fata da buri zan zage dantse, zan yi littafi kaza, zan yi littafi kaza, zan yi littafi kaza, zan yi littafi kaza. Ka rakkaza akan wannan shekarar, ka tabbatar ka cika wannan burin. Yau shekara ta zagayo, ranar da shekara za ta cika ƙarshe, ka ɗauko wancan rubutun da kai, sai ka lissafa abin da kai a baya. Shin ka gaya kai, shin karatun da ka lissafa za ka yi na wancan littattafai, shin ka cika su ko baka cika su ba? In baka cika su ba, za ka gane akasin daga kai ne. To ya za a yi ka fuskanci wannan shekarar? Menene dalilin da yasa wannan tsarin da kai wa kanka baka cika su ba? Ai kaza ya bujuro, kaza ya bujuro, kaza ya bujuro. To ya za a yi yanzu na fuskanci wannan sabuwar shekara? Sai ya ga shekarunka kana ajiye abubuwa da yawa na aikin alkhairi, na ci gaban rayuwarka. Haka in kasuwa kake, ba ka da mashin, kana zuwa kasuwa, ka yi wa kanka tsari: a shekarar ka ina so Allah ya taimake ni, keke ne da ni, ina so Allah ya taimake ni na samu mashin, ko da ba sabo ba ne, da abin da nake tsororta nake fita aiki ko leburanci ko kasuwa. Shekarar ka ta zagayo, ka duba ka gaya abin da ka samu, shin ka ci riba ko baka ci riba ba? Haka nan abin Allah, kula da sallah. Shekarar ka ta zagayo, ka tsaya ka yi calling back, ka ga a shekarar ka sallah nawa ce ta wuce ka, a shekarar ka jam'i nawa ne ya wuce ka, a shekarar ka me za ka lissafa wani aikin alkhairi babba da kai ka bar wa Allah? Me za ka yi? Me kai? A daina tafiya rayuwa haka, a daina tafiya rayuwa sakaka. Mu inga tunawa da lissafin abin da Allah ya halicce mu domin sa. Mu inga tunawa muna kusantar kabarin mu kowane lokaci. Allah ya sa mu cika da imani. In ka tara aikin da ba na alherinka ba ya rinjaye aikin alherinka, to manzon Allah ya faɗi a cikin hadisi wanda yake ingantacce, ka bi mummunan aiki da kyakkyawa, wannan mummunan aikin zai shafe wancan, wannan kyakkyawan aikin da kai zai shafe wancan mummunan. Dan kana aikin sako, dan kana aikin mara kyau, dan kana aikin ba daidai ba, kakka lura. In dai Allah ya kawo maka tuba, to ka tsaya ka tuba, Allah zai gafarta maka. Kai aikin alkhairi, aikin alkhairin ka nemi dacen Allah, zai maye wancan aikin saɓon da kai da ɓata lokacin da kai da dukkanin abin da kai. Muna fata Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu dacewa, albarka Annabi sallam. A ƙarshe, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya kai ɗan uwa, ka karibaci abubuwa biyar kafin abubuwa biyar. Ka ribaci abubuwa biyar kafin abubuwa biyar. Na farko, manzon Allah sallam yake cewa ka ribaci ƙuruciyarka kafin tsufarka, domin matuƙar ka rayu ka tashi, to za ka tsufa. To ka ribaci ƙuruciyarka kafin tsufanka, domin duk abin da bawa ya gudana a ƙuruciyarsa, hatiman ko ka so ko ka ƙi, wannan shine zai biyo ka a tsufanka. In ibada ka shagala da ita, in aikin alkhairi ka shagala da shi, in bin Allah ka shagala da shi, to in ka tsufa ba abin da zai biyo ka sama da wannan. Kuma abin da Allah zai inga rubuta maka a aikinka, ko da ba za ka tsufa ba za ka iya waccan ibadar da ka saba ba a ƙuruciyarka, Allah zai zarce da rubuta maka lada gwargwadon aikin da ka gabata a ƙuruciyarka. To manzon Allah ya ce mu ribaci ƙuruciyarmu tun kafin tsufa, domin dole sai ya zo. Da ka tashi sai farin gashi, baƙin gashi, gashi suka fara fitowa ɓangarori daban-daban, aka fara rubuta maka aiki, kana tunanin kaza, kana tunanin kaza. Yau gashi ka samu iyali, ka samu ɗa, Gobe sai ka ji an ce maka wai nan fa furfura ce guda ɗaya ta fara fito maka. To jibi gata fa sai ka ji an ce ga ta nan ta baibaye kan. Ƙarshe in Allah ya raya ka sai ka ga babu farin gashi kwata, babu baƙin gashi kwata kwata, duk sun koma fari. To mu ribaci ƙuruciyanmu kafin tsufanmu, domin dole tsufan nan zai zo. Abu na biyu, manzon Allah ya ce mu ribaci lafiyarmu kafin rashin lafiyarmu. Allah ya baka lafiya, kai ɗan gata ne. Allah ya baka lafiya, ba abin da zaka ce wa Allah sai godiya. Sai ka sarrafa wannan lafiyar a cikin bin Allah. Ka je ka ga asibiti, wasu suna wayyo wayyo, wasu ba san halin da suke ciki ba, wasu ba san meye a kansu ba, wasu ba san waye a kansu ba, wasu sai dai a nan wajen a ɗaga a tashi, a ɗaga a tashi. Ba sa iya tashi su yi uzuri, ba sa iya bawali, ba sa iya bayan gida, abinci ba sa iya ci, kai bakin ma ba zai ɗauki abinci ba, ruwa da wannan sai dai a sa mutum roba. Amma yau kai ga ka Allah ya baka lafiya, ya ƙarfafe ka. Me kai da lafiyarka? A ya ka sarrafa wannan lafiyar? Wani neman kuɗin aiki yake dubu ɗaruruwa babu, a haka zai mutu ya ƙare. Ga ka kai Allah ya baka lafiya, wace godiya kai wa Allah a wannan lafiyar da Allah ya baka? Allah ya baka lafiya dan ka bi shi. Allah ya baka lafiya dan ka amfani rayuwarka. Allah ya baka lafiya dan ka sarrafa lokutanka da rayuwarka a cikin binsa, tare da amfana kanka cikin abin da zai sadar da kai zuwa yardarsa. Ya ka sarrafa rayuwarka a cikin wannan? To manzon Allah ya ce mu ribaci ƙuruciyar mu, ribaci wato lafiyar mu kafin rashin lafiya ya same mu. In rashin lafiya ya same ka, ba abin da zaka iya yi, ba za ka iya komai ba. Allah ya ba mu iko. Abu na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka ribaci wadatar da Allah ya maka kafin rashi ya zo maka. In Allah ya maka arziki, Allah ya maka arziki, to ka ribaci wannan arzikin, ka taimaki ɗan uwanka, ka taimaki maƙotanka, ka taimaki mabukata, ka taimaki al'ummar musulmi. Domin me? Da akwai faranar da dole ko ka bar arzikin ko ya baka, kamar yadda muka ambata, ɗayan biyu ne. To in arzikin ya baka, ka sha wahala ko baka taimaki kowa ba. In kuma ka bar arzikin baka yi aikin alheri ba, in Allah bai baka kartagin ƴaƴa na gari ba, a sarrafa wannan dukiya a cikin wani abu da ba na bin Allah ba, ƙarshe wannan dukiyar ta zamanto silar ƙara maka azaba kana kabarinka, domin ƴaƴanka ba su yi aikin alheri da ita ba. To mu ribaci dukiyar da Allah ya bamu da arziki da wadatar da Allah ya mana kafin wannan. Allah ya bamu dacewa, Allah ya mana afuwa, albarka Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Bismillahir rahmanir rahim. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. والحمد لله الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وسبحانه وتعالى عما يقول الظالمون علوا كبيرا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. عباد الله، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله، اتقوا الله، واعتبروا بما ترون وتسمعون. تمر الشهور بعد الشهور والأعوام بعد الأعوام، ونحن في سبات غافلون. ومهما عشت يا ابن آدم فإلى 80 أو 90، وحبك بلغت 100 سنة، فما أقصرها من مدة وما أقله من عمر قليل. قيل لنوح عليه الصلاة والسلام: وقد لبث في قومه 1000 سنة إلا 50 عاما. فقال: كيف رأيت هذه الدنيا؟ كيف رأيت هذه الدنيا؟ فقال: كداخل باب وخارج من آخر. فاتقوا الله أيها الناس، وتصبروا في هذه الأيام، وتبصروا في هذه الأيام والليالي، فإنها مراحل، فإنها مراحل تقطعونها إلى الدار الآخرة حتى تنتهوا إلى آخر سفركم. وكل يوم يمر بكم فإنه يبعدكم عن الدنيا ويقربكم من الآخرة. فطوبى لعبد اغتنم حياته وهذه الأيام بما يقربه إلى ربه ومولاه.
وطوبى لعبد شغلها بالطاعات واتعظ بما فيها من الآذات وانقضاء الأعمار. قال الله تبارك وتعالى: يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. وقال تعالى: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. عباد الله، أقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله المنشئ، الحمد لله المنشئ الأيام والشهور ومن الأعوام والدهور، وميسر الميسور ومقدر المقدور، يعلم خائنة الأعيان وما تخفي الصدور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله حق قدر دار العظيم. أيها المسلمون، أيها المسلمون، راجع نفسك على أي شيء تطوي صحائف هذا العام، فلعله لم يبق من عمرك إلا ساعات أو أيام، فاستدرك عمرا قد أضاءت أوله. قال صلى الله عليه وسلم: بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. الله أكبر.
الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم.
السلام عليكم. السلام عليكم. اللهم
La ilaha illallah.
صلى الله عليه وسلم.